Uwa, barkanmu da dawowa hutun ƙaramin lokaci. Muna cikin bayanin mahimmancin jirganya ta tsira wadda Allah subhanahu wata'ala ya bar mamu mu al'umma annabi, ya kamanta ta a cikin al'umma don mu riƙe ta, wanda mun ce Ahlul Bait alaihi salam su ne jirganya ta tsira wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mun bayani. Mun ɗauko tarihi dangane da abin da ya shafi annabawa, abubuwan da suka faru wanda shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana mamu me ya kamata mu yi, menene mafita, wanda jirage ne wanda ya kamata mu shiga ciki kuma mu tabbata ciki kan mu fita. Menene yasa manzon Allah ya yi haka? Mun kawo inda mun yi bayanin cewa Annabi Musa a gulguje ya bar ma al'ummar shi, mutanen shi, wasiyi kuma khalifa bayan shi wanda ya kamata su bi, kar su sake shi. Idan suka yi haka nan za su halaka. Ko da kawai suna tsammanin cewa yanzu sun yi imani, Allah subhanahu wata'ala ya tsiratar da su daga Fir'aun. Wannan ruwa ɗin suka keta su, ruwan Nil ɗin nan suka keta su cikin mu'jiza ta annabawa wadda aka ba Annabi Musa alaihi salam. Suka ƙetare wannan haɗarin. Amma idan ba su riƙe ba suka tabbata, to lalle kamar sun yi aikin banza ne gaba ɗaya, duk wahalar da suka yi ta yi ga banza. Dan Allah subhanahu wataala ba ruwan shi, so yake ka riƙe bin shi ne har zuwa ƙarshen rayuwarka. Ba ya san ka riƙe wani lokaci amma a ƙarshen rayuwarka ka yi watsi da shi, ka kasa, ka yi ya'as. Saboda haka nan Annabi Musa ya bar ma mutanen shi Yusha bin Nun, amma abin takaici sai suka ma yi amfani da matar Annabi Musa, wato Safra ko kuma Safura, wadda suka yi amfani da ita don tunkuɗe wannan wasiyi. Wannan a lokacin Annabi Musa. Shi ma a lokacin Annabi Isa, wanda mun ɗan yi bayanin shi a gulguje, haka nan ta faru. An aza musu Shamu'unin Safa, amma suka yi watsi da shi, suka kawo Bolis. Wannan Bolis mi muke cikin bayani shi ne babban haɗari wanda ya zo ya san ba zai iya cewa addinin Annabi Isa dukan shi ƙarya ne ba, sai ya biyo ta siyasa yake cewa ma Annabi Isa ai ɗan Allah ne, Maryam ita ma Allah ce, sannan Allah Allah ne, wanda ake ce ma tathlith. Ya kusan samun musu masu bin addinin Annabi Isa alloli guda uku. Ku duba haɗarin shi, ko mutane suka bi shi, aka yi ta tafiya. Shi kenan su a ganin su wannan shine abin da Allah ya zaɓa musu. Dama kuma suna amfani da wanda suka san su duniya suke so, sai su ba su duniya don su yarda su mara musu baya. Wanda kuma suka san tsoro ne za a ba su, a yi tahdidinsu da mutuwa, sai a yi tahdidinsu. Wanda kuma suka san sun riga sun riƙe annabawa ƙyam, ba abin da za a yi da su sai dai a kashe, to kuma sai a kashe su. Haka tarihi ya nuna. Abin da ya ta wuce a cikin annabawa kenan. Shi yasa idan muka zo kenan yanzu mun kawo zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai tsine ma Muawiya ba lokacin da ya buƙace shi ya zo, yasa a kira shi. Manzon Allah yana kiran shi, wanda da kai ne ake kira da gudu zaka zo, ko da jin ciki ne zaka zo, saboda manzon Allah ya kira ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma shi wannan an kira shi sai ya mai da amsar wai a ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wai yana cin abinci. Sai da aka yi haka har wajen sau uku, manzon Allah sai ya tsine mishi, yake cewa la ashba Allahu batna, kada Allah ya ƙosar da shi. Wanda aka ce har ƙarshen rayuwar shi ko bai ci abinci ba ya ji ya ƙoshi. Samu wannan ni'imai ta ƙoshi Allah ya jaye daga gare shi, Allah ya tsine mishi. Haka nan Marwan bin Hakam, manzo Allah ya kore shi daga Madina, ya nuna mutane haɗarin shi, ya nuna mutane musibar shi da fitinar shi, Ya kore shi. Amma ku duba mutane, bayan annabi ya faru, waɗannan mutanen dukansu jagoranci ma aka ba su. Mu'awiya shine khalifa na biyar bayan Imam Ali, wanda ya yi amfani da ƙarhi da dubara ya ture khalifan da mutane suka zaɓa suke so. Duk da haƙiƙa ba ya kamata su zaɓa ba ne, ya kamata su bi umarnin manzon Allah ne tun lokacin da manzon Allah yi musu wasiya ya ce bayana ga wanda ya kamata bi. Shi ne farkon wanda ya asasa daula ta Umayyawa a cikin Sham, wato Suriya kenan. Bayan wucewar shi, Marwan shi ma aka aza shi khalifa. Shekarar hijira tana 64 zuwa 65, shekara ɗaya kawai ya yi. Amma irin sharrin da ya dasa sai da musulmi suka yi ta kwasan wannan sharrin har zuwa 65. Tun shekara miladiya tana 685 har sai da aka kai 750. In ka ƙilga 65, musulunci yana fama da wannan matsaloli na abin da Marwan assasa, saboda shi ma ya assasa daula ta biyu ta Umayyawa. Sai da suka kwashe wannan shekarun suna hukunci, suna khilafanci a matsayin wai khilafanci na musulmi. A wannan lokacin me abu a canza ba, me abu a juya ba, me abu a sauya ba cikin littattafai, wanda sai wajen Ahlul Bait zaka samu haƙiƙanin abin da ya saura, haƙiƙanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bari. To kun ga duk irin wannan abubuwan da suka faru a cikin littafin Biharul Anwar, juz'i na 30, shafi na 337. Idan muka duba wannan riwaya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana magana ne ga Imam Ali alaihi salam, sannan kuma magana ce zuwa ga ɗaukanin musulmi baki ɗaya, wadda mun shajin wannan irin riwaya ko ɓangaren ahli suna kawo irinta. Amma a nan a cikin littafinmu na Biharul Anwar, ko je da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya Abul Hasan. Waye Abul Hasan? Imam Ali alaihi salam. Yana cewa inna ummata Musa, ishara kan wanga maganganun da muka gayi, wanda al'umma Annabi Musa me suka yi? Sun canza, sun bar abin da aka bar musu. Wannan ya jawo musu rarrabuwa, suka ta zama kashi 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 kashi. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun rabu ne har kishi 71. Iftaraqat 71 firqatin, firqatun najiyatun wal baquna fin nar. Kawai ɓangare ɗaya ne na wannan rarrabe-rarraben za su tsira, amma sauran ɓangarori gaba ɗaya 'yan wuta ne. Kenan wannan wanda suka riƙe wasiyi na annabawa to su ne za su tsira, wanda suka riƙe wasiyi na Annabi Musa su ne ba shakka suka tsira, amma waɗanda suka sake shi to su kuma waɗannan sai dai Allah ya sawaƙe. Wannan shi ne abin da haɗarin da ake jima al'umma annabi. Kar su haɗa cikin wayil, kar su haɗa cikin wuta, kar su yi asara zuwansu na wannan duniya ɗin, su yi asara kuma lahira. Shi yasa annabi ya ce dukansu wannan 70 ɗin za su halaka sai guda ɗaya kawai. Sannan wa inna ummata Isa alaihi salam iftaraqat 72 firqatin, su kuma sun rabu har kishi 72. Firqatun najiyatun, guda ɗaya ce za ta tsira, wal baquna fin nar, dukkanin sauran su ne za su haɗa a cikin wuta. Wa inna ummati sataftariqu ala 73 firqatin, sannan al'ummar annabi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ni ma za ta rabu ma al'asaf, ba dan annabi na so ba, amma dan ya yi ihsasi kuma ya san da cewa irin haka sai ta faru. Al'ada ce ta mutane, ba dukansu suke gode ma ni'ima ba, kuma har mu yanzu sai mu kiyaye da dama a cikin rayuwarmu Allah yana ba mu ni'ima, amma maimakon mu riƙe mu yi godiya Yanzu Allah zai ba mutum arzikin ɗa, a maimakon ya gode mishi da abin da Allah yake so, mi zai tara, a zo a tara gangoma a ta bugawa, ana ta rawa, ana ta shaye-shaye, ana abubuwan da ba su kamata ba. Ko kuma mutum ya jima yana son aure, sai ga idan Allah subhanahu wata'ala ya bashi auren na me za a yi? Za a yi ta shagulgula har a wuce iyaka a saba ma Allah, wanda wannan bai kamata ba. Duk irin wannan yana nuna cewa muna kamanta irin abubuwan da suka wuce na da, na mutane na kakanninmu wanda suka wuce. Bai kamata Allah ya bar mu abin da ya kamata mu yi ba, amma idan muka samu ni'ima, muka samu jin daɗi, sai kuma mu saki abin da ya bar mu. Shi yasa annabi ya ce ni ma al'umma ta mal asaf za ta rabu har kashi nawa? 73. Annabi ya ce firqatun najiyatun, guda ɗaya ce za ta tsira. Wace ce? A yau kowa ya gane wace ce. Wanda duk yake bin mu cikin wannan muhadara ɗin mai albarka yau ya gane su wane ne waɗanda mutum zai bi kuma ya tsira. Waɗannan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kamanta su da jirganya ta tsira, ahal bait ɗin shi, wanda kuma daga cikinsu akwai su wane ne? A jiya mun yi ishara kansu, kuma wannan hadisi da muke cikin bayani yana kawo musu ɗaya bayan ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce su ne wal baquna fin nar, waɗannan 72 su kuma za su shiga cikin wuta. A nan ne Abul Hasan Imamu Ali alaihi salam faƙultu ya ce, sai na ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wa ala alaihi, ya Rasulallah, waman najiya, to wace ce wadda ta tsira? Tambayar dai da muke yi kenan, kuma amsar da muke nan muna ba da kenan. Imamu Ali saboda ya ji daga baki mai gaskiya wanda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wanda muryar shi mai daɗi, muryar shi maganar Allah ce, hasken annabci ne, babu ƙarya a ciki. Me yake cewa? Manzan Allah mai ya ba Imamu Ali amsa a cikin wannan tambaya tashi ya ce, almutamassiku bima anta alaihi wa ashabuk. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Manzan Allah ya ce wadda za ta tsira cikin waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗaya 73, guda ɗayan nan wadda za ta tsira ita ce wadda ta yi riƙo da abin da kake a kan shi ya Imam Ali, ya kai Ali bin Abi Talib, da kuma abin da da wanda kuma suka yi riƙo da sahabbanka, mabiyanka, shi'arka, wanda duk ya yi riƙo da abin da Imam Ali ya zo da shi, abin da shi'ar Imam Ali suke aikatawa wanda lallai a imma sun yarda da shi kuma shi ne suka ce a yi, ba abin da aka ƙirƙiro ana cewa ba shi'a suna yi. Wannan shi ma sai mu kiyaye. A'a, abin da a imma suka yi imda'i lallai annabi ya yarda wannan abin kuma Allah ya yarda wannan abin. Ba abin da ake ɗaukowa ana raba ma 'yan shi'a na haƙiƙa ba a ce sun yi alhali ba su yi ba. Kenan abin da kake a kan shi ya kai Imamu Ali da kuma abin da sahabbanka suke a kan shi. Wanda ya nuna mun kenan bai kamata sahabban Imamu Ali ba, shi'ar Imamu Ali su zanki zowa su ma da wani abu wanda bai kamata ba. Dole su tsaya kyam, su tsaya a cikin wannan jirganya ta Imamu Ali, kar su canza, kar su hito daga ciki. Kamar yadda a nan wurin muna ba da wata ƙaramar kisa don mu ƙara gane muhimmancin bai kamata mu hita daga cikin wannan jirgi da manzon Allah ya ce mu shiga ba bayan mun shiga. Mu tsaya mu yi tawakkali da dukkanin musibu da dukkanin fitintunu wanda za su shahe mu. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Wata rana wani bawan Allah da shi da matar shi suna cikin jirgi, suna tafiya, sai tufan na cikin ruwa, wannan amwaj ɗin nan da wannan borin na ruwa ya taso ya fara girgiza jirgin wannan na ruwa. Dukkanin hankalinsu ya tashi, suna ganin za su halaka. Ita wannan matar ta kalli mijinta Kowa hankalin shi yana tashi, amma ga mijinta hankalin shi asalin bai tashi ba. Babu abin da ya same shi, cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Take ce mishi, ya kai wane, kamar yadda ka saba duk abin da zai taso na ka tada hankalinka ba za ka tada ba, yanzu ma ana cikin wannan tashi hankali da musiba. Kowa na neman yadda zai yi, wannan ya riƙe wancan igiya, wannan ya riƙe wancan abin, kai kana na hankalinka kwance. Shine wannan mutum lokaci ɗaya ya zaburo ɗauko wani abun bugu kama da wuƙa, yana neman ya buga mata. Sai ya ga bata canza yanayinta ba. Yake cewa, to me yasa baki canza yanayinki ba? Me yasa na ɗauko abun bugu? Ya kamata ki razana, ki ji tsoro kamar za ki mutu saboda zan kashe ki. Ta ce, yadda me zan razana? Alhali na san makamin da yake ga hannunka kai ne kake riƙe da shi, kuma na san kai wane ne, na san ba za ka iya mana haka nan ba, na san ka. To ya ce haka na san nima Ubangiji na, na yarda da shi, na yi tawakkali da shi. Duk musibar da za ta zo ba zan sake shi ba, in manta da shi ba. Na san cewa ba zai halakar da ni ba. Allah in ma ya hakan ga zaɓin shi ne, shi ne abin da yake so. Balantana ma ba zai yi mini ba. Ana cikin haka lokaci guda jirgi ruwa suka daidaita, suka komo yadda suke. Saboda Allah yana son ya samu cikin bayan shi ko da ɗaya daga cikinsu wani ya samu wannan tawakkalin, Allah zai cece su. Kamar yadda Annabi Musa a dalilin shi Allah ya ceci al'ummar shi a cikin wannan Nil da suka zo. Annabi Musa ya tsaya da tawakkalin shi, ya ba da yarda ga Allah. To, saboda lokaci yana karatowa, na'am, za mu da gangarawa kenan mu fahimci cewa a nan wurin Annabi Musa da tawakkalin shi, shi ma wannan bawa da irin tawakkalin shi, Allah ya cece su, ya tsiratar da su. Kenan ba wai kawai ka shiga cikin jirgi ɗin ba, ka tsaya ka ci gaba da tawakkali da riƙo da Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ake so. Kada mu manta wannan a yau muhadara tamu mun tsaya ne muna ce mata waƙfa ce wadda muka yi tarihiyya don mu bayyana tarihin abin da ya faru, don mu gane muhimmancin me yasa manzon Allah a cikin wannan hadisi na Kamaluddin wa Tamamun Ni'ima na Sheikh Saduq, lokacin da yake bayyana muhimmancin Imam Ali, muhimmancin wannan jirganya ta tsira ta Imam Ali, yake siffanta shi, yake kamanta shi, yake cewa ku riƙe shi, kar ku kaskantar da shi, ku taimake shi, maganar shi magana ta ce. Wannan duk muhimmancin wannan siffantarwa ɗin su ne muke son damu makaranta a yau, har muka shiga cikin tarihin abubuwan da suka faru. Amma za mu zo ci gaban ita wannan riwaya ɗin ta cikin wannan littafi na Sheikh Saduq nan gaba idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.